Ƙona mu, an ƙona 'ya'yanmu, an ƙona mana mazaje.
Na ci abinci, ina tambayawa daidai wani lokaci ya kamata mu fito. Suka ce idan na fito na yi karatu to wuri zai tashi, saboda haka mu ɗan jinkirta. Tsakanin maganar da tashin bom ɗin farko ba a yi minti 5 ba.
Muna nema taimako daga gwamnati ta tausaya mana, ta tallafa mana. An kashe mana 'ya'ya, an kashe mana maza. Ba mu da wurin zama ingantacce, ba mu da abinci a rayuwarmu na duniya. Sai mun je mun sari itace da mu da matanmu, sannan mu zo mu ƙona shi, mu ci abinci. Muna cikin haka, ba a tausaya mana ba. An ƙona mu, an ƙona 'ya'yanmu, an ƙona mana mazaje. A taimaka mana, gwamnati ta tallafa mana.
Ni ne malamin da ya sa ranar wannan maulidi da ni zan karanta shi. Na shigo, mun je an kai mu wurin cin abinci. Na ci abinci, ina tambayawa daidai wani lokaci ya kamata mu fito. Suka ce idan na fito na yi karatu a matsayina na ƙaramin almajirin Shehu Malam Sunusi Kutama, to wuri zai tashi, saboda haka mu ɗan jinkirta. Tsakanin maganar da tashin bom ɗin farko ba a yi minti 5 ba. Yalla bai, na fito na zo na duba wurin da abin ya faru. Gawar ɗan adam wurin, mata da ƙananan yara. Na farko mata da ƙananan yara ya kashe. Yanda ka san mai feshi ya fesa wa ƙwari magani. To muka yi magana da sama, suka ce suna magana da pilot ɗin da ke aiki da jirgin. Shi ainihin kwamandan da ke sarrafa jirgin daga Air Force kenan. Ya ce zai masa magana ya matsa gaba saboda ba nan aka turo shi ba. To tsakanin bamu wannan amsan da tashin bam na biyu, wanda shi kuma magidanta ya kashe, shi ba a yi minti 15 ba shi ma. To akar makallahu, a taƙaice dai mun samu gawarwaki waɗanda muka yi majana'iza. Mun samu gawar mutum 100 a nan Tudun Biri, an samu gawar mutum 70 da uku da huɗu waɗanda aka yi wa jana'iza.
Ba da gangan ba ne, kuma ina fatan Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ga waɗanda suka rasu, kuma Allah ya ba waɗanda suka samu rauni lafiya. Mu ma muna baƙin ciki da abin da ya faru.